بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar. A satin da ya gabata mun karance hadisi, mun fara daga hadisi na farko ko? Mun fara daga Kitabu Tahara, babul miyah, inda muka tike har kan hadisin inda ya ce wala yaghtasil fihi min aljanaba. Mun ce za mu yi muraja'a a taƙaice abin da ya gabata saboda ilimi ya tabbata a cikin ƙwaƙwalwa. Kamar da na gaya muku, tsarin karatunmu, ina so kowa ya buɗe ƙirji, ba tsarin karatu ne na aji wa'azi a tashi kaɗai ba. So muke duk wanda ya halarci wannan majalisin zai san hukunce-hukunce, ya san yadda zai tsarki, ya san yadda zai sallah bisa dalili na sunna, ta yadda kai ma za ka zama malami, a zo a maka tambaya mai hukuncin kaza, ka ce ga dalili a ƙur'ani ko a sunna. To da bambanci da irin majalisan da za a yi wa'azi ana yi ana ba da dariya, ta yadda aka gama raha sai mutane su watse. Yadda suka watse karatun shi ma haka zai watse, yadda aka yi raha shi ma karatun a raha zai tafi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki. A hadisi na farko mun ji cewa hadisin yana mana nuni da cewa ruwan teku mai tsarki ne, duk da yake ya canja ɗanɗano da kanwa ko gishiri ko ƙasar wajen. Da wannan ne malamai suke cewa duk abin da ruwan da ya canja ɗanɗano da gurin zamansa, to wannan ruwan mai tsarki ne, wannan canja ba za ta cutar ba. Hujjarsu shine hadithin huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Muka ce wasu malaman sun kafa hujja da shi akan cewa ruwa ya kasu kaso uku. Akwai ma'un tahur, shine ruwa mai tsarki mai tsarkake waninsa, wanda zaka iya ibada, kai arwalla, kai wankan janaba, kuma ka iya sha, kai wanki, kai wanka, shine tahur. Shi kuma ɗahir shine ruwan da wani abu ya fada cikinsa ya canja ɗanɗano da ƙanshi da launi, abinda mai tsarki ne amma ba gurin zaman su ɗaya da shi ba. Idan gurin zaman su ɗaya da wannan ruwan, kamar kanwar gurin ko gishirin gurin, wannan ba zai za a iya arwalla, za a iya wanka, za a iya komai da shi saboda wannan hadisin. Amma in ya canja da kamar nono ko madara ko zuma wanda zubawa aka yi a ciki, ba wajen zaman su ɗaya ba, to wannan ba za a yi ibada ta fuskar alwala ko wanka da shi ba, amma a iya sha, a yi wanka, a yi wanki. Sai kuma wanda najasa ta fada cikinsa. To idan najasa ta fada ruwa, za mu ji hukuncinta a hadisi na gaba, inda ya ce innal ma'a la dahurun la yunajjisuhu shay. Wato ruwa mai tsarki ne, babu wani abu na najasa da yake bata shi sai abin da ya canja ɗanɗano ko ƙanshi ko launi. Muka ce ƙarashen canjawar ruwa da ɗanɗano ko ƙanshi ko launi ijma'i ne keɓance wannan. Ijma'in malamai ne suka yi ijma'i akan in ruwa ya canza ɗanɗano, ƙanshi, launi da wani abu mai tsarki da najasa, wannan ruwan ya zama najasa. Amma idan bai canza ɗanɗano da ƙanshi da launi ba, idan ruwan mai yawa ne to za a iya amfani da shi. Amma idan kaɗan ne, suka ce hadisin idza kana al-ma'u qullataini, matuƙar ruwan kaɗan ne to ba a yi amfani da shi ba, kamar yadda za mu ji. Saboda haka yanzu mun fahimci cewa idan ruwa canza ɗanɗano da ƙanshi da launi da najasa, to shi ma ruwan ya zama najasa. Idan bai canza ɗanɗano da ƙanshi da launi da wannan najasa da ta faɗa ba, a iya amfani da shi, amma makaruhi ne, kamar da hadisan gaba za su nuna. Mun gane wannan? Muka karanto hadisin alqullataini idza kana alma'u qullataini lam yahmil alkhabath. Asalin hadisin Abdullahi dan Umar ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar wato ko zakuna suna zuwa ruwan teku su sha, zaki zai sha, kura za ta sha, kuma suna cin nama, suna yin farauta su ci nama, bakinsu akwai jini, idan suka sa baki a iya amfani da shi? Maza Allah ya ce idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath. Idan ruwa ya kai yawan tulu biyu, ya kai yawan manyan randuna guda biyu, to ba zai ɗauki najasa ba. Wato ruwan tekun da zaki ya sa baki ko kura za a iya amfani da shi, domin najasar bakin wannan zakin ba za ta canza ɗanɗano da ƙanshi da launin ruwan ba. Kun gane ko? Sai annabi ya ce za a iya amfani da shi.
Da wannan suka ce kenan idan ruwa bai kai yawan manyan randuna biyu ba, ƙasa da haka ne, idan najasa ta faɗa, to wannan ruwan zai iya zama najasa. Muka ce rajihan magana wacce Imam Malik ma akan ta yake, za a iya amfani da shi, amma kuma makaruhi ne. Idan ruwa kaɗan ne najasa ta faɗa, a iya amfani da shi, amma makaruhi ne. Hadithin la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri, gaba ɗaya waɗannan hadisan da suka hana mu mai wanka a tsayayyen ruwa ko mai fitsari a ciki, suna nuna mana makaruhi ne. Makaruhi ne mutum ya yi wanka a cikin ruwan da yake a tsaye baya gudu. An gane ko? Saboda ta yi wani ya yi fitsari a ciki, amma saboda kasancewar ruwan mai yawa ne, ko da wani ya yi fitsari a ciki ba zai canja mai ɗanɗano da ƙanshi da launi ba. Sai suka ce to kenan makaruhi ne yin wanka da wannan ruwan. To yanzu kuma a tambayar da wani ɗan uwa ya jiya a wancan satin cewa ruwan da kadangare ya fada haka ko wani abu ya canja shi kamar ruwan tuka-tuka, tun a wancan lokacin muka ba da amsa da cewa idan kadangare ya fada ruwa ko kaza ko wani abu, idan ruwan rijiya ne, mun gane ko, ko ruwan famfo, wannan canjawarsa ba zai tasiri ba. Muna ganewa ko? Za a iya amfani da shi domin ruwan rijiya yana gudu. An gane? Ruwan rijiya yana gudu, ruwan famfo ma gudu yake. Gaba ɗaya maganar faɗawan najasa cikin ruwa wanda yake tasiri shine ruwan da baya gudu. Shi yasa nan ya ce me? La yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri. Kaga sai ce alladhi la yajri. Kaga dan ya nuna ma idan yana gudu ruwan ba shi da wannan hukuncin. Duk inda kaji an ce idan najasa ta faɗa ruwa ta canza ɗanɗano da ƙanshi da launi, wannan ruwan ya zama najasa, ana magana ne akan ruwan da yake gudana, a ruwan da yake a tsaye cak. Amma ruwan da yake gudu kamar ruwan korama, ruwan famfo, ruwan rijiya, ko da najasa ta canja masa ɗanɗano da ƙanshi ba zai cutar ba. Kun gane karatun ko? Da haka in ka je ruwan famfo ka je na ɗoyi, za ka iya alwala da shi. Ruwan rijiya duk za ka iya amfani da shi. Me yasa za ka iya amfani da shi? Saboda gudu yake yi. Na baya zai zo ya kori na gaba, na gaba shi ma ya kori na gabansa, da haka da haka har su tsarkake juna. Za mu zo a cikin wannan karatun na yau, za mu zo babin wato wanda ya fitsari a masallaci aka hantare shi, annabi ya hana, ya sa aka ruwa aka zuba. Wannan shi ake kira da suna at-tathiru bil mukathara. A can ma yi ƙarin bayani game da ruwan famfo, dalilin da yasa ruwan rijiya da na famfo ko da sun canja ɗanɗano da ƙanshi da launi ba za su cuta ba. Ma ƙarasa bayani a can insha Allah. Na'am mala. Na'am. Idan rijiya ta haɗe da shadda, kamar malam yana tambaya ne, idan rijiya ta haɗe da masai, an gina rijiya a nan, an gina masai a nan, sai ruwansu ya haɗe. To idan wannan ƙazantar wannan sokawai ɗin tana shiga cikin rijiya ɗin, kuna gane karatun? Ta yanda ta gurɓata ruwan rijiyar, ta yanda kana ɗebowa kawai bayan gida za ka gani, ba za ka yi amfani da shi ba. Amma dan ka ɗan ɗebo ka ji wani ɗan ɗoyi-ɗoyi, an gane ko ga wani baki-baki, wannan ba zai cutar ba, saboda abin da muka ambata a baya. A hadisin da ya gabata na baya, hadisin Abdullahi bin Umar, ba shi ba, na bayan sa hadisin Abi Sa'id, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Tambaye kamalan kaga ta tuna min da wani abu. Akwai abin da ba mu ambata ba wancan satin. Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Menene dalilin da yasa annabi ya ce ruwa mai tsarki ne, babu wata najasa da take bata shi sai wacce ta canza ɗanɗano da ƙanshi da launi a ijma'i? Me yasa? An tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ne game da wata rijiya da ake ce mata Bi'ru Buda'a ko? Suka ce ma iya alwala da ita? Wata rijiya ce a Madina, ana jefa mata mai mushe in ya mutu, da me a tsummukan haiza na mata da abubuwa masu doyi. Amma abin da al-Imam al-Khattabi yake faɗi a sharhin Sunan Abi Dawud mai Ma'alimis Sunan, ba wai mutane ne ke ɗaukar najasa su jefa a rijiyar ba. Kun gane? Yace ba zai yiwu mafifitan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, mafifitan mutane daga cikin sahabbai, kawai mutum ayi akuya ta mutu je saka a rijiya, ba zai yiwu ba. Ko kazarsa ta mutu je jefa a rijiya. Yace ai kafirin amana ma ba zai yiwu haka ba, balle sahabban annabi. Abin da ya tabbata shine ita rijiyar tana kan gangare ne. Mun gane? A gangare take. To gurin kusa da ita akwai bola. Tudun da rijiyar take akwai bola, ana zuwa a zubar da shara a gurin. Idan aka zubar da kaza ta mutu an yadda, zakara ya yi mushe an yadda, an je an yadda tsummukan haida da kayan kazanta a gurin, an kawo shara an zuba. Da zarar ruwan sama ya zo sai ya wanko wannan shara sai ya riƙa zuba a cikin rijiya din. Ko kuma iska ta zo ta riƙa ainihin wato ko koro wannan kazanta din tana Yaryaɗawa a cikin wannan rijiya. Sai aka ce a iya amfani da ruwan rijiyar? Sai annabi ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Me yasa annabi ba su wannan amsa din? Saboda na ɗaya, ruwan rijiya gudu yake. Kaga mun yi magana ruwan famfo ɗazu, saboda gudu yake. Na biyu, saboda yana da yawan da wannan najasar ba za ta canja ɗanɗanonsa da ƙanshinsa da launinsa ba. Wallahu a'lam. Yanzu ba ta ɓata lokaci ba, za mu shiga hadisi na gaba. Allah ya masa rahama ya ce wa an rajulin sahiban nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, an karɓo daga wani mutum wanda ya yi abota da manzon Allah. As-suhba a larabci shine mutumin da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi, sannan kuma ya mutu akan musulunci. Wannan shi ake kira da suna mai sahabi. Mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata alal islam. Wanda ya haɗu da manzon Allah yana mai imani da shi kuma ya mutu kan musulunci. Me yasa aka ce mallaqiyan nabi ba a ce marra annabiya ba? Saboda makaho ya shiga ciki. Kamar wa? Abdullahi ibn Ummi Maktum cikin sahabban manzon Allah. Shi bai ga annabi ba, amma ya haɗu da annabi. Duk wanda ya haɗu da manzon Allah gaba da gaba kuma yayi imani da manzon Allah sannan ya mutu kan musulunci, me sunansa? Sahabi. Kaga kaidi uku ne: haɗuwarsa da annabi, imaninsa da annabi, mutuwarsa akan musulunci. Idan aka rasa ɗayan ukun nan, ba za a kira mutum sahabi ba. Wanda bai haɗu da manzon Allah ba, ko da ranar da manzon Allah ya mutu ya zo Madina, kamar da wani sahabi ya ce ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi, sai da ya zo aka ce yau kwana 3 da rasuwar manzon Allah. Kaga wannan ba sahabi ba ne. Ina zaton shine Abu Raja al-Utaridi ko shi ko ninsa, ina kokonto ne. To sai aka sashi a cikin manyan tabi'ai saboda bai haɗu da manzon Allah ba. Na biyu, wanda ya haɗu da manzon Allah bai imani da shi ba, ba a ce masa sahabi. Kamar wa? Kamar Abu Jahal da Abu Lahab da Abdullahi ibn Salul, shugaban munafikai. Duk waɗannan ba a ce musu sahabbai saboda sun haɗu da annabi ba su imani da shi ba. Da wanda kuma ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi imani da manzon Allah, amma kuma ya ridda kafin ya mutu. An samu wanda ya ridda cikin sahabbai? Na'am, an samu, amma ba su da yawa. Akwai Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh. Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh sahabi ne, yana zuwa saboda ya iya rubutu. Idan aya ta sauka ma, wani lokacin annabi zai ce rubuta wannan ayar. To ƙarshe ya ridda, ya je ya haɗe da kafirai. Yana cikin wanda manzo sallallahu alaihi wasallam a hadara damahum, annabi ya halatta jininsu, yayi ridda. To daga baya kuma ya dawo musulunci, ya kyautata musuluncinsa. Bayan fatahu Makka, da aka yi fatahu Makka, yana cikin wanda suka musulunta, ya dawo musulunci, kuma ya halarci jihadi wato tare da manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya hidimta wa musulunci, ya mutu shahidi. To wannan shi sahabi ne. Amma akwai Ibnu Khatal, wani kirista ne da ya musulunta ya ƙara komawa, a balaraban Maka ne, ya musulunta sai ya koma kirista daga baya. Manzon Allah ya halatta jininsa, shi ne wanda manzon Allah ya ce ku kashe shi koda wa in ta'allaqu bi astaril Kaaba. To irin su Ibnu Khatal an ce mutane ne da ba su kai yatsun hannu ɗaya ba wanda suka taba, kamar akwai wanda aka ce Ubaidullah ibnu Jahash, dan uwan Abdullah ibnu Jahash, dan uwan Zainab bintu Jahash, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta, daga baya ridda, ya mutu kan kafirci. Kama duk da haka wanda suka yi riddan ba su kai yatsun hannu ɗaya ba. To da wannan za mu gane hatsarin da shi'anci yake kiran mutane. Su fa a wajen Shi'a cewa suke sahabban manzon Allah sun kai 140,000 gaba ɗaya, 140,000 in ji Rafida 'yan Shi'a, wai gaba ɗaya sun yi ridda bayan mutuwar annabi. Mutum tara ne kawai suka tsira, mutum 10 ne, tara ko 10 suka ce. Kaga wannan adalci ne ga annabi? A ce ga wani malami yana da ɗalibai guda 100 a aji, amma gaba ɗaya sun faɗi jarabawa, ɗaya ne ya haye ko biyu ne suka haye, wa za a tuhuma? Malamin. To kaga nan ɗan Shi'a kamar manzo Allah suke tuhuma. Dan haka iya waɗannan ɗinnan da san duniya ya ruɗe su su ne. Duk wanda kuma aka ambata maka wanda ba waɗannan da na ambata ma ba, to wal'alla ba ma sahabban ba ne ba. To wannan shine kaidan sahabi, duk wanda ya haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai dai al-Imam Ahmad yana raba suhuba din, akwai wanda suke raba suhuba din, akwai wanda ya daɗe, akwai wanda bai daɗe ba da sauransu. Amma dai abin da ya fi ranjaye, duk wanda ya haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallama wannan sahabi ne, yana mai imani da shi, ya mutu akan musulunci. Akwai wani da shi ma yake rubuta wahayi, a da aya take sauka, ana saukar da aya, ina ji suratul mu'minin tana sauka, qad aflahal mu'minun, yana rubutawa.
Ƙarshe da aka zo kan wata aya can ƙarshe inda Allah yake cewa ɗin nan, thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan jumlar ta fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kafin annabi ya faɗa sai zuciyarsa ta bashi haka a ransa, shi wannan mai rubuta wannan ayar, sai ransa ya bashi cewa ka amma fa albarkatun Allah mai kyau, mafi kyawun masu halitta, mafi kyautata halitta sun tabbata. Sai ji kuma manzon Allah ya faɗi irin wannan magana. To ba ga Sayyidina Umar ba ma yakan yi tunani kuma aya ta sauka ta goyi bayan tunaninsa. Wannan ara shine Allah yakan haska ƙirjin wani, wani abu ya zo a zuciyarsa da ya kama da magana da Allah ya niyya saukarwa. To da ya ji wannan aran sai ce to ai wannan abin da na faɗa kuma shi manzon Allah ya faɗi. Ya ce to in wahayi ake wa Muhammad, ni ma yau ni ma an min wahayi. In ƙarya yake, ni ma daga zan je in ta gaba da ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga fitina ta same shi. Daga nan sai ya ridda kawai, sai ya je haɗe da Kiristoci. Da aka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai baki dan ya nuna mu'jiza. Manzo Allah ce wannan ƙasa ba za ta karɓi gawarsa ba. Da riddar tasa da mutuwar tasa ba ɗau lokaci ba, Kiristoci suka ce suka gina rami suka binne shi, sai ƙasa ta bullo shi waje. Aka sake gina wani ramin, aka ce to wataƙila mu canja wata makabartar. Aka canja, ko ina aka je sai ƙasa ta bullo shi. Wasu sahabbai suka ce mun ga ƙasusuwansa ya rididdige, ya yi ɗoyi akan hanya, bakin manzon Allah ne ya kama shi, wane shi? Kaga wannan kaɗai ya isa ya tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wancan abu da ya ji a ransa, ko ni da kai wani lokacin mutum zai iya wani tunani bai ma tambayi malamai ba, ya riƙa tunanin wanda ya kaza watakila hukuncinsa kaza ne, yana tambaya sai a ce ai dama haka hukuncin yake a littafin Allah. Kaga haka ba yana nufin an maka wahayi ba. To wannan shine dalilin halakar wancan mutum. To saboda haka ya ce wa an rajulin sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce an karbo daga wani mutum wanda sahabin annabi ne. Qala, ya ce naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana an taghtasila almar'atu, mace ta yi wanka, bi fadlir rajuli, da guntun wankan ruwan namiji. In an ce alfadlu, fadlu shay'i ay baqiyatuhu, fadlul ma'i ana nufin mai as-su'ur, guntun ruwan wanka ko guntun ruwan alwala. Idan na sha ruwa na rage, wannan guntun ruwan shi suke cewa su'urun. Kun gane ko? Idan mutum ya wanka ya rage ruwa ko ya alwala ya rage ruwa, suna ce masa mai fadlun. Fadlu ma'i zaidin, ay guntun ruwan da ya rage a wankan janaba ko a alwala. To sai ya ce na ha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mazan Allah ya hana an taktasila almar'atu bi fadlir rajuli, mace ta yi wanka da guntun ruwan namiji. Annabi ya hana. Awir rajulu, ko namiji yayi wanka bi fadlil mar'ati, da guntun ruwan wankan mace. Amma wani wanka ake nufi? Wanka da soso da sabulu ko wanne? Wankan janaba. Idan namiji ya wanka na janaba, to kan mace ta yi wanka da guntun ruwan. Idan mace ta yi wanka da wankan janaba ta rage ruwa, to kada namiji ya wanka da guntun ruwan, shi ma in ya rage kada ta yi. Yace wal yaftarifa jami'an, sai dai su kamfata gaba ɗaya, ma'ana su yi tare. Akhrajahu Abu Dawud wan Nasa'i wa isnaduhu sahih. Abu Dawud da Imam Nasa'i sun rawaito wannan hadisin kuma isnadin sa mai kyau ne. Wasu daga cikin malamai sun raunana wannan hadisin, kamar al-Imam al-Baihaqi ya ce wannan hadisin yana da ma'anar irsali, yana da ma'anar irsali, domin cewa akai wa an rajulin, an karɓo daga wani mutum. To waye shi mutumin? Sahiban nabi, da ya zauna da annabi. Da aka ce ma'anar mursal. An ba shi amsa da cewar ai marasilus sahaba, jahalatu sahabi la tadur. Idan baka san rashin sanin sahabi ba zai cutar da mu ba, saboda sahaba kulluhum udulun. Mutanen da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Idan Allah ya yarda da su, kai waye ba za ka yarda da su ba? Gaba ɗaya sahabban manzon Allah mun aminta ba sa wa annabi Muhammadu ƙarya. Idan ba sahabi ba ne ya gaya ma magana, misali, to wani ya ce an ce kaza, annabi ya ce kaza. To wanda ya gaya ma ko waye shi, in ba sahabi ba ne, ko da Imamu Malik ne, kana buƙatar ka san waye shi kuma wajen waye ji. Idan ta bayyana wanda ya faɗi maganar mai gaskiya ne a karɓa, sannan mai hadda ne a karɓa. Idan ba mai gaskiya ba ne ko mai raunin hadda ne, ba za a karɓa ba. To amma sahabin annabi fa, yadda ta riga ta gama tabbata a kansa daga Ubangiji subhanahu wataala. Idan sahabi wanda ya zauna da manzon Allah ya faɗi magana, baka buƙatar kai bincike ka san ma wani sahabi ne, baka buƙata. Da haka a nan da ya ce wa an rajulin sahiban nabi, ko ma waye da ya sahabin annabi ne. Sannan an ba da amsa da cewa a wata ruwaya ta Abi Dawud ya ambaci cewa wannan mutum Ya zauna da manzon Allah kamar yadda Abu Hurairah ya zauna da shi shekara 4. Wani mutum ba Abu Hurairah ba ne, wani sahabi ne, shekararsa 4 tare da Annabi irin yadda manzon Abu Hurairah ya zauna da manzon Allah shekaru 4. Kaga wannan ya riga ya tabbatar da cewa wannan mutumin sahabin Annabi. Da haka cewa hadisin yana da ma'anar mursal, wannan shubha din takau. Daga cikin malamai akwai Ibn Hazm dan Zahiriya, Az-Zahiri, Ibn Hazm Az-Zahiri, ɗaya daga cikin mabiyan Dawud ibn Khalaf Az-Zahiri. Shi ma ya raunana wannan hadisin da kasancewar a isnadin sa akwai wani mai suna Dawud bin Yazid Al-Audi. Shine ya karbo hadisin daga Humayd ibn Abdurrahman Al-Himyari, shi kuma daga ainihin wato ko shi kuma ya ce wa an rajulun sahiban Nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana ta Ibn Hazmin shi ma an bashi amsa da cewa yayi wahami ne. Wannan mutumin da yake faɗa wanda ya karɓo hadisin daga Humayd ibn Abdurrahman ba shine Dawud bin Yazid al-Audi ba, wani takwara ne irinsa mai suna Dawud ibn Abdullah al-Audi. Kaga da bambanci tsakanin Dawud ibn Yazid al-Audi da Dawud bin Abdullah al-Audi, da bambanci. Sai suka ce dan haka wancan da'ifi ne, wannan kuma fiqa ne. Wannan hadisi ya inganta, wannan shubha din takau. Wanda haka kuma da dai wasu maganganu da malamai suka faɗa wanda Al-Hafiz Ibn Hajar Allah ya masa rahama ya ambace su a cikin Fathul Bari. Da haka wannan hadisi ya inganta. To zahirin hadisin fiqhun sa yana nuna me? Bai halatta namiji ya wanka da guntun ruwan matarsa ba. In ta yi wankan janaba ta rage, kai ya wanka da ruwan. In yayi, ita ma kada ta yi. Sai dai wannan hadisin duk da ingancinsa kuma ya ci karo da hadisan da za su zo gaba, kuma sun fi shi ƙarfin inganci. Bari mu tafi hadisi na gaba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah da su su biyun. Idan sahabi babansa sahabi ne, to in ka zo faɗi sai ka ce radiyallahu anhuma. Idan kuma sahabi babansa ba sahabi ba ne, sai ka ce radiyallahu anhu. An gane? To Abdullahi dan Abbas, dan gidan Abbas ibn Abdul Muttalib, babansa Abbas baffan Annabi Muhammad ne ko? Baffan Annabi Muhammad. Abbas ibn Abdul Muttalib ya musulunta, ya riga Abu Sufyan musulunta, ya musulunta da jimawa ba da jimawa ba, shi ma Abu Sufyan daga ƙarshe Allah ya musuluntar da shi. To Abdullahi dan Abbas ɗa ne a wajen Abbas, ɗan baffan, matsayinsa a wajen manzon Allah kamar matsayin Sayyidina Ali ne. Shi Ali ɗan gidan Abu Talib, shi kuma Abdullahi ɗan gidan Abbas. Dukan kuma da Abbas da Abu Talib duk ƴan uwan baban manzon Allah ne. An gane karatun? Shi yasa da aka tashi ambatan Ahlul Baiti sai aka ce aluwa, alu Ali, alu Aqil, hadda alu Abbas. To wannan shine Abdullahi dan Abbas, shi ma na cikin Ahlul Baiti. Sahabin Annabi ne, an haife shi shekara ta 3 kafin hijira. Manzon Allah ya yi wafati yana da shekara 13 ko 14, ya fara tsokano shekarun balaga, Annabi ya bar duniya. Manzon Allah ya roƙa masa yawan ilimi da fiqhu. Allah ya ce Allahumma allimu ta'wil wa faqihu fid din. Allah ka sanar da shi fassara ka kuma ba shi fahimtar addini. Sai ya zama hatta san manyan sahabbai irin su Sayyidina Umar, idan aya ta rikice musu sai sun zo sun tambayar. Allah ya bashi wannan baiwar albarkacin addu'ar manzon Allah. Ya rayu shekaru da yawa a duniya. An ce ya rasu shekara ta 68 bayan hijirar ma'aiki, yana da shekaru 70 da wani abu. Abdullahi dan Abbas da ya rasu, Muhammad ibn al-Hanafiya, dan gidan Sayyidina Ali, dan Sayyidina Ali mai suna Muhammad ibn al-Hanafiya, shine yayi masa sallah. Yace wato ko ilimi ya tafi, ya ce al-yawma mata hibrul umma, yau malamin al'umma ya tafi, Abdullahi dan Abbas kenan. To shine ya ruwaito mana wannan hadisi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance kana yaghtasilu bi fadl Maimuna, ya kasance yana wanka da guntun ruwan Maimuna. Wace ce Maimuna ɗin nan? Ita ce Maimunatu bintul Harith ko? Ita Maimuna ɗin ƙanwar babar Abdullahi ce, 'yar uwar babar shi Abdullahi dan Abbas ce, domin babar Abdullahi dan Abbas sunanta wa? Lubabatu bintul Harith. Ita kuma Maimuna matar Annabi Maimunatu bintul Harith. Kaga kenan Abdullahi dan Abbas ya haɗa dangantaka da gidan manzon Allah ta fuska biyu. Fuska ta farko, dan ammin Annabi ne, matarsa kuma innarsa ce. To kaga shi dan cikin gida ne kenan. To kaga wannan wacce yake roto mana 'yar uwan mahaifiyarsa ce, cewa manzon Allah ya kasance yana wanka tare da ita, wankan janaba. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisin a cikin Kitabul Haid. Shi ma wannan hadisin wasu cikin malamai sun nemi sarauna nashi su illanta hadisin, duk da al-Imam Muslim ya rawaito shi, amma ba su da hujja, ba su da wata hujja karɓaɓɓiya.
Kamar yadda Ibn Hajar ya faɗi, ba su da wata hujja tabbatacciya wacce za a raunata wannan hadisin. Sun ce abin da ya janyo hadisin, suka ce ya zama mai rauni, da Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Haid, ya karɓo shi daga hanyar daga Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, wanda aka fi sani Ishaq ibn Rahuya. A cikin isnadin shi kuma ya karɓo ta hanyar Ibn Jurayj, shi kuma Ibn Jurayj ya karɓo daga Amr bin Dinar. To Amr bin Dinar shine yake cewa Abu Sha'asa ya gaya masa. Da ya tashi gaya masa sai ya ce: "Akbaru ilmi wallazi khatira bi bali anna ibn Abbas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaktasilu bi fadl Maimuna." Yace mafi yawan ilimi na, ilimi mafi girma da nake takama da shi, inji Abu Sha'asa, kuma abin da zato na ya fi rinjaye, Abdullahi dan Abbas ya gaya mini cewa manzon Allah yana wanka da guntun ruwan mace. Sai suka ce to tunda ya shakka, ya yi shakka, ya itirabi, da haka hadisin bai inganta ba, ya yi kokwanto. Amma maganar da aka ba su amsa da ita shine ƙa'ida za a raunata hadisi ne idan mai ruwaya din bai rinjaye da zatansa ba. Gaba ɗaya a hadithul ahad idan muka bibiye su, ana inganta su ne ta dalilin galabatu zan. In ka ɗauke mutawatirai, shari'a ta yadda da zato mafi rinjaye. Alƙali ma in zai hukunci, da mafi rinjayen zato yake aiki. Da haka wannan hujjar mai rauni ce. Sannan ya ce mafi girman iliminsa, kaga kamar shi Abu Sha'asa bai san wasu hadisai sama da irin waɗannan ba, hadisai ne yan ƙil, wannan kuma yana cikin abin da yake ji da shi a iliminsa. Kaga wannan ya kore kokwanto. Sannan kuma ai Abu Dawud ya rawaito hadisin ta wata hanya, a rawaito shi ta wata hanyar, a ashabu sunan sun rawaito ta wata hanyar, an ambaci ba tare da wannan kokwanton ba, kai tsaye faɗa bai wannan kokwanton ba. Da haka hadisi ne ingantacce. To yanzu dai zahirin hadisin in muka hada da na baya, za mu ga sun ci karo. Can an hana, nan kuma gashi annabi yayi. To ya kenan? Shin annabi zai hana abu kuma ya aikata? Eh, menene hukunci? Ku riƙe wannan ka'idar. Idan manzon Allah ya hana abu kuma ya aikata, ko ya ce ku yi amma shi ya ƙi, me hukuncin wannan abin? Masha Allah, Malam Anas ya ce khususiya ce. Malamai suna cewa ai ba a cewa abu khususiya ce sai da dalilin da ya tabbatar da haka. Tabbas wannan amsa ce mai kyau. Matsalar rashin dalili, ba wani dalili da ya ce khususiyar annabi ce. Na'am, akwai malaman da suka ce an samu taksisi, za mu zo kan wannan. An samu nasku a cikin hadisan, za mu zo kan wannan. Amsar da malamai suke bayarwa shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi, sai ya aikata dan ya nuna mana hanin ba na haramci ba ne, na karhanci ne. Da Allah an gane da bambanci tsakanin makruhi da haramun, kamar da akwai bambanci tsakanin mustahabbi da wajibi. Yanzu misali rak'atayil fajr mustahabbi ce, amma da zaka shigo ka ki, ba wanda zai ce ka ɗauki alhaki. Salatu duha ana so ka yi, amma da zaka ki, ba wanda zai ce ka yi laifi. To shi ma wannan wanka da ruwan da mace ta rage na wanka, ko wanda namiji ya rage wankan janaba ya bawa matarsa, ba laifi idan ka yi, amma in ka bari shi ya fi, musamman in an samu wanda ya fi shi. Da haka wancan hanin na hadithin an rajulun sahiban nabi hani ne na karhanci. Annabi ya aikata wankan da guntun ruwan matarsa dan ya nuna ma ya halatta, amma wancan hanin makaruhi ne kawai. Saboda lokacin da kai mace ta wankan janaba, kaga ai ruwan zai zama ko nau'i na kazanta ko ya take ta wannan janabar ta a ciki. To wannan ma hujja ce akan maganganun malamai da suke cewa ma alma'ul musta'mal, kamar wancan da ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'imi, cewa makaruhi ne ai amfani da guntun ruwan wankan janaba. An gane ai, makaruhi ne, makaruhi ne, ba haramun ba ne. To amma a cikin malamai akwai waɗanda suke cewa an yi nasahi. Suka ce mace, namiji ya iya wanka da guntun ruwan matarsa, an gane ko? Amma mace ba za ta yi wanka da guntun ruwan mijinta ba. Haka suka faɗa. Suka ce saboda da aka hana ɗin a hadisin an ga annabi ya wanka da guntun ruwan matarsa, amma ba wata ruwa da ta ce wata mace da cikin matar annabi ta wanka da guntun ruwansa. Sai suka ce to kenan wannan hadisin ya shafe wani ɓangare na hadisin na hanin, ɓangaren hanin namiji, amma an tabbatar da na mace, amma ba su da hujja mai ƙarfi. Malamai da yawa sun rushe hujja ta hankali ma ta rusa wannan dalili. Da mace za ta shiga ban ɗaki, tunda an ce mace ba ta yi da guntun ruwan mijinta ba, misali kamar da suke faɗi. Yanzu idan mace namiji ya rage guntun ruwa, sai namiji ɗan uwansa ya wanka da shi, wannan zai cutar? Ba zai cutar ba, ruwan ba zai zama najasa ba. To idan har idan namiji ya rage wa namiji ya amfani da shi, ba najasa.
Mace min babu aula. Da Allah an gane, domin matarsa ce, tare suke komai. Ala halin hujja ce mai rauni. Magana mafi kyau shine abin da muka ambata muku: idan mace ta rage guntun ruwan wankan janaba, mai gidanta ya iya zuwa yayi, amma makaruhi ne idan da wani ruwan. Idan namiji ya rage ruwa, matarsa ta iya zuwa ta yi, amma makaruhi ne idan akwai wani ruwan, sai a je a ɗauke shi. Da Allah an gane. To wannan shine kamar dai wancan ruwa da muka ce idan najasa kaɗan a najasa ta faɗa cikin ruwa kaɗan, matuƙar bata canza ɗanɗano da ƙanshi da launi ba, a iya amfani da ruwan, amma makaruhi ne idan akwai wani. Wannan shine. To bari mu ƙarasa. Yace wali ashabi sunan, an karɓo daga hanyar ashabu sunan. Su waye ashabu sunan? Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Yace igtasala ba'du azwajin Nabiy sallallahu alaihi wasallam fi jafna. Yace wata daga matan manzon Allah ta yi wanka a wata ƙwarya, wani mazubi haka buɗaɗɗe. Faja'a yaghtasilu minha, sai manzon Allah ya zo zai wanka. Faqalat, sai ta ce inni kuntu junuban, lalle na kasance ina da janaba, wankan janaba fa ne. Faqala, sai manzon Allah ya ce innal ma'a la yujnib, lalle ne ruwa baya ɗaukar janaba. Idan muka ɗauki ruwa la yujnib, za a iya cewa kuma la yajnib, an gane ko? Za kuma iya cewa, za a iya cewa la yaj, za a iya cewa ainihin wato la yajnab, kun ji ɗaya ko? Za a iya cewa la yajnub, kun ji biyu ko? Za kuma iya cewa la yujnib. Idan muka ɗauki ruwayar innal ma'a la yujnibu, daga ajnaba ne, ruwa baya yin janaba, ruwa ba zai yi janaba ba, mana ba ɗaukar janaba. Idan kuma ka ce ainihin la yajnabu daga fariha ya farahu ne, min babi fariha ya farahu, sai zama innal ma'a tahurun la yajnabu, janiba yajnabu. Idan kuma ka ce yajnubu da karuma ya kurumu, sai zama januba ya junubu. Duka uku wajo a fuskoki uku an karanta. Yace wa hasahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah, al-Imam Tirmidhi da al-Hafiz Ibn Khuzaimah sun inganta shi. Jalaluddin Suyuti yana cewa Ibn Khuzaimata wa yatlu Muslima wa aulihi al-Bustiyya thumma al-Hakima. Ibn Khuzaimah littafin sa sahihi nasa shike biwa sahihu Muslim a inganci. Bukhari, Muslim, sai kuma Ibn Khuzaimah a inganci fa, ba a jere jere ba. Na a jere daga Bukhari, Muslim, sai Abu Dauda, sai Tirmidhi, wa haka. To za mu tafi kan gaba ta gaba. Yanzu mun gama gane cewa guntun ruwan wanka shine alma'ul musta'mal, makaruhi ne hukuncinsa, ba haramun ba ne amfani da shi. To sai cewa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah da shi, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa duhuru ina'i ahadikum, tsarkin ɗayanku, tsarkakewa ɗayanku, tsarkakewar kwano ko mazubin ɗayanku, idza walaga fihi kalbu, idan kare ya lallage a cikin sa, an yaghsilahu sab'a marrat, shine ya wanke shi so bakwai. Ulahunna biturab, ta farkon ya hada da ƙasa. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Wa fi lafdhin lahu, a wata ruwayar, falyuriqhu, ya kwararar da ruwan, ya zubar da shi, ya kyalayar da shi. Wal Tirmidhi, a wata ruwa ta Tirmidhi cewa yi ukhrahunna, cikon naka ɗaya daga cikin su, ku riƙe karatun fa, ukhrahunna, ɗaya daga cikin su a ƙasa ƙasa, aw ulahunna, koko cewa yayi ta farkon su. Bari mu dami darasar wannan hadisin. A wannan hadisin yana magana ne akan idan kare ya zo ya lallagi a cikin kwano. Menene lallagi? Na san wani bai zama dole bai san, wani bai zama dole ya san Hausa ba. Na ba san lallagi ba na. Masha Allah, barakallahu fikum. Shine kare zo da harshen sa ya riƙa haka, ya riƙa lasa haka. To da zarar kare yayi wannan, yayi lallagi kenan. To idan kare yayi wannan a cikin mazubin ku, ya sha ruwa ko ya ci abinci, to yanda zaka tsarke shi, tsarkake kwanon shine ka me? Ka wanke shi sau bakwai, sannan na farkon ka zuba ƙasa. To abin da ruwayoyin suka nuna, da aka ce tuhuru ina ahadukum, to me bambanci tsakanin duhur da dahur? Idan aka ce duhur, aka yi wa ta'un damma, tsarkin kansa kenan. Idan aka sanya fata aka ce dahur, da da ruwan kenan. Kun gane wannan? Duhur yin tsarkin, dahur bi fatihi ta ruwan kenan. Kamar yadda in ka ce wudu, alwala kanta, bi dhammil waw. In ka ce kuma wa wudu, nan kuma ruwan alwalan ne. Allah an gane, suna da yawa irin waɗannan kalmomi ɗin. To nan da ya ce tuhuru ina ahadikum, tsarkakewar kwanan ɗayanku, idza walaga fihi kalbu, idan kare ya lallage a ciki, An yaghsilahu sab'a marrat, ya wanke shi sau bakwai. Nan mun fahimta ba iskali, a zuba ruwa sau bakwai a wanke, a zuba a wanke, a kuma da haka har ai sau bakwai. To inda iskalin yake, inda ya ce ulahunna biturab, na farkon a sa ƙasa. A wata ruwayar aka ce me? Ukhrahunna, ɗaya daga cikin su a sa ƙasa. Kaga kowace za ta iya shiga ciki, ba a bayyana ba, an yi ibhami. Au ulahunna, wata kuma aka ce a ko kuma ukhrahunna au ulahunna, ta farkon ko ta ƙarshen. Akwai ruwayar da ta zo ya ambaci cewa ma wa afiruhu thamina biturab, a wasu bugun ma akwai ko cikwa ko a umda ne ko cikon na takwas din a me a sa ƙasa a darje, a wanke kwanon a sa ƙasa cikon na takwas ɗin. To a nan ne wasu suka rauna da hadisin ma suka ce muttarib ne, can an ce na farko a sa ƙasa, can an ce na tsakiya, wancan an ce na ƙarshe. Sai aka ba su amsa da cewa ba a cewa hadisi yayi rauni sai da dalili. Ittirabi kawai ka ce hadisai sun ci karo, ƙwaƙwalwa ka ce ta ci karo, ka koma wajen malamai. Suka ce ruwayar da ta zo da ambatan ulahunna ita ce tafi inganta, tafi rinjaye. Waɗanda suka ruwaito cewa na takwas ba ita ce tafi ƙarfi ba, wanda ya ambaci ukhrahunna aw ulahunna kokonto yayi. Amma abin da ya fi zo a ruwayar Muslim me ya ce? An yaghsilahu sab'a marratin, sai ce ulahunna bitrab, ta farkon a sa me a sa ƙasa. Kaga ruwayar Muslim ita za mu ɗauka, wannan shine rajihan magana. Sauran ruwayoyin akwai kuskure a ciki. Da haka idan kare zo ya sa baki ya sha a cikin kofi, a roba, kwano ko ma menene, ko ya ci wani nama a ciki ko wani abu, to sai an a zo a zuba ruwa da ƙasa a wanke wannan kwanan. Idan aka wanke, aka wanke, aka darje, sai a zuba ruwa na biyu, na uku, har a je kan na bakwai. Wannan shi ne magana mafi inganci. A wata ruwa da aka ce me falyuriquhu, ya zubar da me ruwan da wannan karen ya sha, ya kuma zubar da in nono ne ya sa baki a zubar, in zuma ce a zubar, in ma abinci ne in ya kai na miliyan a zubar. Ko da abincin mai tsada ne, a ce ka zo da abincinka da naman kaji da komai yana kanshi, sai kare zo ya sa baki ya sungumi guda, shikenan sai dai ka zubda, bai halatta ka ci ba. To a nan ne malamai suka yi saɓani akan kare shi kansa, menene ma hukuncin karen kansa, me yasa ma aka ce in ya sa baki a cikin abu sai an wanke? Jumhurin malamai suka ce saboda bakin kare najasa ne, sannan najasar bakinsa dalili ne akan sauran jikinsa ma najasa ne, saboda bakinsa ashrafu ma fihi, shine yafi, saboda shi yake yafi kusa da danshi. Kaga suka ce bakin karen in ya zama najasa to sauran jikin ma najasa ne. Da wannan ne malamai suke kafa hujja akan cewa me kare najasa ne, bakinsa ma najasa ne, saboda annabi ya ce idan kare ya lallagi a cikin kwano ga yanda za a yi masa. Malikiya, Imamu Malik da yan mazhabarsa suka ce su ba su gamsu ba, suka ce ba su yadda kare najasa ba ne. Ku riƙe wannan, a wajen Malikiya kare ba najasa ba ne. Menene hujjar su? Suna cewa ai an halatta ai farauta ka saki karen kai kamo ma zomo ka ci. In dai kare zai zaka tafi farauta da shi ya kamo ma nama kuma ka yanka ka sa a tukunya, ko ma ba sai ka yanka ba. In ya kamo, idan kare ya kamo abu biyu ne, idan ya kashe abin farautar to kada ka ci, saboda watakila kansa ya farautowa kamar yadda annabi ya faɗa. Amma idan bai kashe ba sai ka yanka ko sai ka ci abinka. Suka ce da najasa ne ai da ba halatta ba. Sai malamai suka ba su amsa yan uwansu da cewar ai idan kare ya farauto abu ya kama ya raunata abu, ai kai ma ba danye zaka ci ba, sai ka dafa. Kuma abu ne sananne, duk najasa idan aka dafa ta a tukunya ta ƙone, ruwan ya tafasa, shikenan ta tafi. To kaga wannan hujja ta Malikiya hujja ce da'ifa. Suna da wata hujjar bayan wannan, suka ce dalili na biyu da yake tabbatar da cewa kare ba najasa ba ne, a nan gurin da aka ambaci cewar idan kare ya lallage a cikin kwano a wanke so bakwai, ambatan cewa an ce a wanke so bakwai dalili ne akan ba najasa ba ne. Na san wata wani zai je kwakwalwarsa ta dauɗe ni, ya za a ce an wanke, a ce a wanke so bakwai kuma a ce wannan dalili ne akan ba najasa ba ne? Amsar da suke hankali inda suka yi imalul fikir a nan, suka yi imalul fikira za mu ce ko, suka ce saboda aka ko wasu najasoshin da ƙazantarsa ta fi ta bakin kare, kamar kashi da fitsari da jini da sauransu. Da kashi zai taɓa tufafinka ko fitsari, akwai inda aka ce ka wanke so bakwai? Suka ce to tunda idan kashi ko fitsari suka taɓa jikinka ba a ce ka wanke so bakwai ba, kawai cewa aka ka wanke ka gusar da wannan najasa. Bakin kare kuma aka ce ka wanke so bakwai, to ba dan kasancewarsa najasa ba ne, kawai sai dan kasancewar bauta ne hakan. Daidai yake da alwala da kake yi, an ce ka wanke hannayenka so nawa? So uku nan ko?
In ka zo fuska uku nan uku uku, ba dan jikinka najasa ba ne. Kun ji fa hankali da Malikiya suka yi aiki da shi ana. Su a wajen su wanke kwano da kare ya sa baki ba wai dan najasa ba ne karan, ba dan ya sa najasa bakinsa najasa ba ne, a sai dan kasancewar bauta ne, Allah ne yake so kai haka. Haka aka ga dama aka umarce ka, kamar yadda haka aka ga dama aka ce ka wanke hannayenka so uku yayin alwala, ka wanke fuska so uku. Kaga ai ba dan fuskar ka najasa ta taba ba. Wannan shine hujjar Malikiya. Akwai wani bincike da aka yi na zamani da yake karfafar, wasu suke kafa hujja da shi a zamanance, yake ƙarfafa wannan ra'ayi na Malikiya cewa akwai ƙwayoyin cuta. Shi ma wannan dalilin na likitanci zai iya sawa a me a hana a ce a wanke kwanan da kare sa baki, saboda kare yana da wato bakinsa, a ɗabi'ar kare yana yin tsarki ne da bakinsa, yana yin tsarki da me? Da bakinsa. Haka ɗabi'ar kare take. Idan kare bayan gida, bakinsa yake sawa ya lashe wannan bayan gidan, haka ɗabi'arsa take. To a cikin tumbin kare akwai wasu tsutsotsi, idan zai kashi suna fitowa a cikin kashin. In ya lashe bakinsa, dubararsa da harshensa, zai laso me wannan tsutsotsin, zai laso a cikin wannan guntun ƙazantar kashin nasa. To kaga da zarar ya zuba bakinsa a cikin wannan mazubi, shikenan sai wannan tsutsotsin za su iya shiga, kuma ido baya ganin sai an sa na'ura za a iya gani. Haka Turawa suka yi bincike, sun ce sun gano akwai wasu ƙwayoyin cuta sun fi miliyan a jikin bakin kare. To kaga idan ya inganta a wannan binciken, ta yiwu ma akwai dalili na likitanci, dalilin da yasa aka ce a wanke ɗin zai iya zama hujja a wajen Malikiya, su ce dalili ne na likitanci kawai. Tama jumhuri sun ba su amsa wacce muka baku a baya, ko magana jumhuri ita tafi rinjaye, kare najasa ne. Domin a ruwayar Muslim ya ce mai falyuriquhu, a zubar da ruwan. Abu ne sananne, addinin Musulunci ya hana mu almubazzaranci, ya hana mu almubazzaranci, ka ɗauko abu dukiya ka sa mata wuta ko ka zubda. Allah ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. An hana almubazzaranci. To inda a ce wannan ruwa da kare sa baki, ko wannan ainihin fura da kare sa baki, ko wannan zuma, ko wannan kaza abincinka, inda bai zama najasa ba, da ba za a ce ka zubda ba. Saboda ai an umarce ka da almubazzaranci, Allah bai yarda da almubazzaranci ba. An ce ba a ce ka zubar ba sai dan wannan abin da kare sa baki ya zama najasa, ya zuba najasa a ciki. Da haka wannan amsa ce mai ƙarfi da kuke gani da aka baiwa Malikiya. Da haka raji har magana kare najasa ne. Shi yasa idan kuna karatun littafan Malikiya, a wajen su akwai fatawoyin da suke nuni da cin naman karen ma makaruhi ne. Amma dai magana da suka yi tafi ƙarfi haramun ne. Amma akwai ruwaya daga Malik kamar da suke faɗi, hatta ina ji a littafin Izziya ne, a Izziya ne zaka ji ya ce me wa ma kuriha aklu lahmihi wa ma hurima aklu lahmihi fadamuhu haramun, ko wa labanuhu haramun, wa ma kuriha aklu lahmihi fadamuhu wa labanuhu haramun. Duk abin da cin naman sa haramun ne, to fitsarinsa ko nonansa ko duk wannan haramun ne. Duk abin da aka halatta kuma da yawunsa da fitsarinsa, wannan mai ba najasa ba ne. Kuna ganewa ko? To idan mun fahimci mai maganar Izziya da ya ce wa ma kuriha akalu lahmihi, duk abin da aka haramta cin naman sa, falabanuhu haramun, nonon sa haramun ne, yawun sa haramun ne, majin a najasa ne shi, sai ce kasabu'i ko sai kawo asabu. To a littattafan Maliki an suka ce ma asabu'i galibi kare suke nufi, amma asali ana nufin abubuwa masu farauta. Amma islahin su in suka ce maka asabu'i galibi kare suke. Kenan akwai ruwayar karhancin cin naman kare a cikin littafansu, amma magana ce mai matuƙar rauni kamar da kuke gani. Kare haramun ne a ci namansa. Duk wanda ya ci naman kare daidai yake da wanda ya ci mushi, daidai yake da wanda ya ci alade. To abin tambaya a nan shine, da suka karhanta, kun ga wani yana ci a yanzu a inda kuke? Saboda na gaya muku ruwaya biyu ce. Raci har magana shine a fatawoyin Malikiya din ba haramun ne, amma dai akwai wacce ruwaya din. Sai dai gayar abin da za a faɗa game da Malikiya, sun karhanta su a wajen su kare ba najasa ba ne, kare ba najasa ba ne. To malaman da suka ce kare najasa ne, idan muka duba za mu ga shin bakin karen ne najasa ko ku hatta jikinsa? Bakin karen ne najasa ko ku hadda jikinsa? Abinda 'yan Zahiriya suke akai, bakin karen ne najasa amma jikin ba najasa ba ne.
Al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullah a cikin al-Majmu' da ya hakaito maganar, ya kawo maganar Zahiriya, suna cewa tunda aka ce idza walaga fihi al-kalbu, suka ce mafhumu shartin ne, dole idan kare ya lallagi, a ka'ida kare baya lallagi sai da bakinsa. Kenan mafhumul mukhalafa na wannan sharadin yayi nuni da cewa da kare zai saka jelarsa a cikin ruwa ko ya tsindima kafarsa a ruwa ko a abincinka, ba za a ce ka wanke kwanon su bakwai ba, domin ba bakinsa ba ne. Haka yan Zahiriya suka ɗauka. Imam Nawawi sai ya ce to wannan muttajahun qawiyyun ne min haisu dalil, abu ne fuska ce mai kyau kuma tana da ƙarfi ta fuskar dalili ko min haisul istidlal. Amma mazhabar Shafi'iyya ba su yarda da wannan kasan ba, shi kuma dan Shafi'iyya ne. Zamu ga al-Imam Shaukani shi ma da ya tashi ya goyi bayan yan Zahiriya anan, yana ganin bakin ne kadai najasa amma jikin ba najasa bane. Amma magana rajiha, gaba ɗayan kare najasa ne. Amsar da ake ba su shine an ambaci baki, mafhumi ne anan, kharaja makharajal ghalib, mafhumi ne da kharaja makharajal galib, saboda a ɗabi'a za a yi hukunci ne da abin da yake faruwa ba abin da bai fiye faruwa ba. A ɗabi'a idan kare ya zo, in ya ga abu, me yake sawa a ciki? Bakinsa. Yana zuwa sa jela ne? Zai sa kafa ne? To sai aka ce an ambaci baki saboda a ɗabi'a kare haka ya fi yi. Tunda haka fi, sai aka maka hukunci da wannan, dan a nuna ma ko da ba bakin ya sa ba, ko da wani abin ya sa, to yana nan daidai hukuncin sa ɗaya. Dan haka magana mafi ƙarfi, ko jela kare ya saka a cikin ruwa, sai an wanke wannan kwanon su bakwai. Wannan maganar ita ce rajiha. Baki ya saka, kafa ya saka, kai ya saka, domin in muka ɗauki wacce magana fa, ko kashi yayi a cikin kwano ba za a wanke su bakwai ba, ba za a wanke ba, tunda ai ba baki bane. Amma dai magana da tafi inganci, an ambaci baki saboda a ɗabi'a bakin ya fi sawa, ba dan wai in yayi fitsari ko yayi kashi a ciki ba za ka wanke su bakwai ba. Allah ya sa mu dace.